Barka da zuwa channel ɗin Android Hausa Hints. Domin kasancewa tare da mu, ku danna alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku damar samun videos ɗinmu a duk lokacin da muka ɗora su da zafin su.
Assalamu alaikum. A yan uwa, a yau za mu yi magana kan yadda za ka yi publishing application ɗinka, especially ga waɗanda ba su da Google Console account. Za ka yi publishing ɗin shi online, sannan kuma ka baka link na wannan ɗinka, na application ɗinka, kai sharing da abokanka, duk wanda ka ba zai downloading. Wani sabon website ne da aka yi launching a cikin shekarar nan na 2020, ana kiran shi APK Fab. APK Fab. So yanzu za mu shiga APK Fab mu ga how it works, yadda yake aiki. So gashi kamar yadda ake gani, wannan shine APK Fab. Kai ma za ka iya sanya application ɗinka a nan, ya zama cewa duk in aka yi searching application ɗinka ma, still aka yi searching ɗin shi a Google, zai ba da abin nan, yana iya ba da suggestion ko kuma indexing zuwa ga application naka. So gashi za mu idan ka shiga nan ne home. Bayan ka shiga home page ɗin, sai ka shiga discovery ɗin nan. So idan ka taba discovery, sai ka sa APK upload. Idan ka taba APK upload ɗin nan, su ba ruwansu da wani menene ko kuma wani screenshot da wani ka'idoji kamar yadda Google Console da APK Pure suke. So kawai zaka sa upload APK. So yanzu ka shiga cikin inda APK ɗinka yake. Maybe ina jin cikin downloads ɗinmu muna da APKs, ga Brighter Grammar. So gashi 5 MB ne, gashi yana downloading, hau gashi yana uploading. So once ya gama uploading, za ya generate maka link wanda da shi ne za ka yi sharing ma mutane, ya zama cewa duk wanda yake da link ɗin kuma ya shiga zai downloading na application ɗinka ba tare da sai ka sa shi Google Drive ko ka sa shi a wani cloud storage ba. Wannan dama APK store ne, wajen da ake saving application ne, inda ake sanya application. So gashi mun yi uploading new Brighter Grammar, gashi mun yi uploading. So yanzu idan muna buƙata, sai mu sa view APK, ko kuma kawai sai mu copy na wannan ɗin, na link ɗinmu. Wannan shine link ɗin da zamu yi abin nan, zamu dinga amfani da shi wajen downloading na application ɗinmu. Idan muna buƙata, sai mu shiga view APK data. Gashi ya nuna mana wannan ne detail na application ɗin duka, 4.78 MB ne. Sannan sunan application ɗin Brighter Grammar. Sannan kuma ga permissions ɗin da application ɗin yake abin nan, yake requesting before installation. Sannan wanda ke buƙatar download kawai zai yi downloading ne. Idan ma kai scan wannan QR code ɗin, still zai maka downloading na application ɗin ne. Wannan link ɗin da muka kwafa, a gashi nan wajen mun sa copy ta, mun yi copy. So idan muka zo nan wajen, misali muka yi pasting ɗin shi, gashi wannan shine link namu. Idan muka wannan ɗin shi, to zai kawo mana wajen ne. Abokanka wanda ka ba kuma za su iya ma sharing directly daga Facebook to Facebook to Twitter, like wannan da sauransu dai, sauran social media. So wannan kenan. Idan kuma kaga link ɗin yana da tsawo sosai, apkfab.com/brighter-grammar/com.new andomo.dev da sauransu, sai wannan abin nan ɗin ID na application ɗin naka, kaga yayi tsawo. So idan kana buƙata, sai ka shiga bitly.com, shi kuma URL shortener ne, sai ka ɗan yi shortening ɗin shi, ka rage mai abin nan, ka rage ma application au ka rage ma link ɗin tsawo. Wannan zai taimaka wajen karance rage ma link ɗin naka tsawo. Sai kai shortening. Idan kai shortening, wannan shine link ɗin naka, gashi. So kaga link ɗin yanzu ya gajarce, ya zama ɗan ƙarami. Gashi idan muka yi pasting a nan wajen misali, kaga gaba ɗaya wannan duka http bit.ly/3lcrj9h, shikenan ya kan link ɗinka kenan. Kana sa enter, zai kai ka zuwa ga application ɗinka ne. To wannan kenan a taƙaice. Kar manta a danna mana subscribe idan an ga channel ɗin zai yi amfani a gaba. Thank you very much and have a nice day.
Domin ci gaba da samun videos makamantan waɗannan, kar ku manta ku danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa.